To shi yasa yawon da naga ana ta yi na haɗin kai za a yi. Ni maganar da Sheikh Muhammad Sheikh Abdulwahab ya faɗa, Imamu Ahlus Sunnati wal Jama'a, wannan matsayin da ya faɗa ni na yadda da shi gaskiya. Muna kanta. Yawwa, ba yadda za a yi za a ce an zo za a yi haɗin kai da sunan musulmi, ɗan Kala Kato ya taho ya ce duk hadisan Annabi ƙarya ne. Ba yadda za a yi a zo an ce za a yi haɗin kai, wanda ke kallon Abubakar na kwance da Annabi munafiki ne, Umar ma munafiki ne, wanda ya kashe shi ya yi jihadi, kuma ka ce a zo a haɗu ko? Amma matsayin da Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a ya tsaya akan wannan fahimtar 100% ni ma ina tare da shi a kuɗin bayanan da yi ko in za a yi raddi tsakanin waɗannan ɓangarorin da ko a gwamnatance an yadda musulmi ne, ɓangaren Izala da ɗariƙa, to a mutunta juna, a yi raddi na ilimi, a daina zage-zage ko kuwa, sannan a daina kafurta mutane ba bisa ƙa'ida ba, a bambanta tsakanin takfirul fi'il da kuma alfa'il, a bambanta. Sannan in matsalar ƙasa ta taso wacce za a haɗu a yi magana da murya ɗaya, wannan matsayin da ya faɗa na yadda fahimta kuma lana amaluna wala kuma amalukum, ko kuwa dan ya faɗa ya ce a mutunta juna wajen raddi, a raddi na ilimi, a daina kafarta juna, wannan me laifinsa? To wannan matsayin da ya faɗa wallahi 100% ni ma ina tare da shi, ko ba gaskiya ba? A cikin falalar Sayyidina Ali wa makanatihi, da matsayin Sayyidina Ali, wa uluwihi, da matsayin wa da ɗaukakar Sayyidina Ali. Kuma ko yanzu ba haka in shi ake yi ba, sai ta janyo hadisai na ƙarya, eh ka ce ƙarya ne, su ce maka maƙiyin Ahlul Baiti ne, ko ba haka suke yi ba? Haka suke yi. Eh kaga mutum ya zo ya ce maka wai an faɗa a cikin falalar Sayyidina Ali hadisan da Annabi bai taɓa faɗar waɗannan falalolin ba akan wani wanda ba shi ba. Alhali kuma in ka duba za ka ga kusan duk falalar da za ka kawo ta Sayyidina Ali, Annabi ya faɗi irin wannan falalar ga wani sahabi ba. Saboda tsakaninmu da Allah, shin ana samun daraja a gurin Allah ne da dangantakarka zuwa ga wani, ko ana samun daraja a gurin Allah ne da imaninka da aikinka? Imani da wa? Saboda ka'idar inna akramakum indallahi atqakum. To in ko ana samun daraja ne da aiki ba da jingina zuwa ga wani ba, eh shi yasa sai na alhayyabar duniya bai taba daga kansa ya yadda ba abin da ya inganta na rayuwarsa, ya yadda cewa da shi da sai na Abakar ɗaya suke. Don mun ce ko da Allah ya aiko Annabi a Makka, shekarun Annabi da shekarun sai na Abakar tazararsu shekara 2. Sai na Abakar yana da shekara 38, sai da na Ali yana da Annabi yana da shekara 40 a daidai lokacin da sai da na Ali yana yaro. Tsakaninka da Allah a lokacin kai makanka adalci, da sai na Ali da yake yaro, ko da Allah ya aiko Annabi, da sai na Abakar da ke shekara 38, wa kake tsammanin zai fi ba Annabi gudunmawa? Eh har Annabi ya bar duniya fa lokacin shekarun sai na Ali ba su kai shekara 40 ba, shekara 30 da yan kai ne ba. Abin da ya tabbata ba a daidai lokacin da sai na Abakar shi kuma yana da shekara 61 a duniya ko da Annabi ya bar duniya. Eh bai taɓa ruwaitowa ba, aikin sama ya ƙaryata haka. Eh amma ɗazun nan nauyin ɗan Shi'a yana faɗa, an bugo mai waya yana program, maganganunsa ba daɗi, amma su suke madarar shi'ancin da babu siyasa a ciki. Da aka zo kan maganan Umar, sai da aka ce ma la'anatullahi alaihi, aka ce a muna so mu sani dangane da Abu La'atal Majusi da ya kashe Sayyidina Umar. Sai ya ce ai Abu La'atal Majusi da ya kashe Sayyidina Umar ai babban waliyin Allah ne, Annabi ma ya mai bishara da aljanna. Wala haka ya faɗa. Saboda haka ya yi aikin da ba a taɓa yi ba a musulunci na kashe Sayyidina Umaru. Saboda haka Allah ya ba su albarkar Abu La'ata, Allah ya sa su samu dama su je ziyara kabarin shi.
Su je can su nemo tabarriki da wanda fa ya kashe sai na Umar ba. Sai ya ce Umar munafiki ne, wadaka ya kashe munafiki. Amma fa yana faɗa cewa Umar munafiki ne. A daidai fa yanzu da nake magana da ku fa, ba ga fa Umar ɗin nan a kabari, ga Annabi fa. An zo an rabawa Annabi su a cikin kabari. Yanzu kwanan nan na ji ana ta rigima da mallawan da wata yarinya, ko ana maganan yayi ƙarya ne, menene menene. Ni na ga bidiyon maganar da ake yi, ba kowa zai gane sanda ta faɗa ba cewa ta yi zagi ne. Cewa ta yi ta je ta kalli ko menene, ko munafiki na ɗaya da na biyu da na uku ne, amma a tamsiliya. Duk wanda ya koma maganganun Zakzaky zaka ga yana faɗa cewa yaransa ya je makaranta ana koya mai wasu mutane waɗanda ba a ma san su ba, wanda a isharar da yake kasan Abubakar da Umar yake nufi da waye. To ne ban san waɗanda Annabi ke kwance da su a kabari, Abubakar da Umar, kana musu kallon munafukai ba. Ban san yaushe ne za a haɗa kai da mai wannan aƙidar ba a gina musulunci. Kai yanzu dan Allah, in ba yaudara kanka ba, kana Ahlus sunna ko kai ne limami a nan, wanda ya ce maka Abubakar da Umar suna kwance da Annabi, ya ce wanda ya kashe Umar ma ya yi jihadin da ba a taɓa yi ba, yana so ya je can kabarin shi ne ya nemo albarka. Kuma na rantse maka da girman Allah, babu wani ɗan shi a wannan da ba ita bace aƙidarsa, sai dai taƙiya ta haɗa shi faɗa. To da ka har rana suke warewa ta murna da farin ciki ran da Abu Lu'lu'a al-Majusi ya je kashe sai na Umar. Haka fa suke yi fa.